An cuce ni, an zalunce ni, yaro na mai imani baya faɗa. In kun fita ku tambaya, ba shi da abokin faɗa.
Ana ci gaba da zaman makoki da juyayin mutuwar Ibrahim Suleiman mai shekara 28 da aka daɓa wa wuƙa da kuma Abubakar Isa ɗan shekara 32 da aka harbe. Ana zargin 'yan sandan sashen antidaba mai ƙaurin suna a Kano da waɗannan kashe-kashe a layin 'yar kuka cikin unguwar Sharaɗan Malanta, ƙaramar hukumar Birni. Wani shaida ya ce suna zaune a wurin wani mai shayi ne cikin daren Asabar, sai ga 'yan sanda uku, biyu cikin kayan sarki, ɗaya kuma a farin kaya. A cewarsa, da zuwansu sai suka yi yunkurin kama wani yaro a wurin, amma ya tsere, kuma nan take suka bi shi. Ganau ɗin ya ce ganin haka sai ɗan uwan yaron ya bi su don ganin abin da ke faruwa. 'Yan sandan dai sun kama ɗan uwan tare da ƙanin, lamarin da ya sa mutanen wurin suka buƙaci sanin dalili. A nan ne fa gardama ta ɓarke.
Sai wani Abubakar Isa wanda aka harba muna tare da shi, kawai sai ɗan sandan yake cewa, "Ka koma, zan harbe ka fa." Sai ce, "Ka harbe ni mana, menene, ka harbe ni." Sai sa bindiga ya harbe shi ya faɗi. Ɗayan kuma da ya zara wuƙa sai caka Ibrahim Suleiman ɗin a baya, ya caka mi a baya, ni ma ya kawo min suka, ya cake ni a hannu. Muka ɗunguma muka tafi emergency. Kafin dai mu je, shi Abubakar Isa tun a wajen ma ya mutu. Shi kuma Ibrahim Suleiman, bayan mun kai shi asibiti an fara sa mai jini da ruwa, misalin ƙarfe 2 na dare Allah ya karɓi rayuwarsa shi ma.
Malam Isa Ibrahim shine mahaifin marigayi Abubakar, ya shaida mun cewa shine babban ɗansa kuma yana da aure har da 'ya'ya biyu. Ya dai zargin cewa rashin iya aikin 'yan sandan ne ya kai ga mutuwar ɗansa.
Har ne masa aure, 'ya'yansa biyu, kuma kafinta yake, yanzu sana'a yake. In ka gan shi a unguwa to ya dawo. Idan gari ya waye zai wanka ya fita gurin aikin kafintansa. Amma yaro na mutumin kirki ne wallahi. Kuma mun bincika an ce mana 'yan antidaba ne suka shigo. Abin da muke so gwamnati bi mana haƙƙin 'ya'yanmu, ba zargi ba ne. In ka ji ana zargi babu tabbas.
Malama Hauwa Abdulwahab, mahaifiyar Ibrahim Suleiman wadda aka daɓa wa wuƙa, ta ce ta ji mugun jin da bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta ranar da abin ya faru.
An cuce ni, an zalunce ni, yaro na mai imani baya faɗa. In kun fita ku tambaya, ba shi da abokin faɗa. Shi yake ɗaukan ɗawainiyar mu, za ku ga babansa ba shi da ƙarfin sai a ƙare, ba shi da isasshiyar lafiya. Shi ne yaro na na biyu, shi yake tausaya mana, shi yake ci da mu, ke sha da babu gaira babu. Baya shan komai, baya sata, amma duk da haka wani bawan Allah haka kawai yana jin sai ya turo a zo aka masu wai saboda ɗan uwansa yana da gurin something, wai za a samu kuɗi. Duba abin da aka yi, a bi mana hakkin yaro, bai ji ba bai gani ba.
To ko me 'yan sanda ke cewa kan wannan zargi? DSP Haruna Abdullahi shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Tuni yanzu kwamishinan 'yan sanda ya sa an fara gudanar da bincike. Duk wanda suka je wannan operation din ya sa an tattaro su an dawo da su nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Sannan haka zalika in an ci gaba da bincike, duk wanda ma yake da wani bayani da za a iya samu, za a je a same shi don a samu ainihin me ya faru a wannan wuri. Amma dai yanzu haka suna hannu a nan hedikwatar 'yan sanda kuma an fara bincike.
Iyayen yaran suna cewa ba za su yadda ba sai an bi musu haƙƙinsu.
To alhamdulillah, ai wannan akan gaba suka faɗa. Dama hakkin 'yan sanda shine an samu wannan matsalar su bincika, kuma duk wanda aka samu da laifi a gurfanar da shi a gaban kotu.
Zargin kisan azarbaɓi da cin zarafi da kuma wuce gona da irin da ake yi wa 'yan sanda a Najeriya abu ne da ya zama ruwan dare. Na baya-bayan nan ya kai ga gagarumar zanga-zangar da ta yi matuƙar tada hankalin ƙasar, sai da hukumomi suka rushe sashen yaƙi da 'yan fashi ko SARS tare da maye gurbinsa da wata sabuwar rundunar a yunkurinsu na kawo ƙarshen cin zalin 'yan sanda. Sai dai abin da ke faruwa yanzu a Kano na nuna akwai jan aiki a gaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.